Rayuwar da na fuskanta, kashi na 33. Washe gari ma da wani hidimar aka tashi a gidan, haka dai aka yi ta cigaba da shagalin biki gwanin burgewa. Amare sai shiga wanda su fita wancan suke. Sai zuwa yamma baki suka fara raguwa a gidan. Amma yan uwan Umma da Dadi suna nan, wanda yawancin su gobe za su koma. Washe gari ko da sassafe duk suka yi haramar tafiya. Zuwa azahar gidan yayi shiru kamar ba shine wanda aka yi biki ba. Daga Maryam sai Anti Kubra da yaran suka yi saura a gidan. Su ma zuwa dare kowa za ta yi gidan mijin nata. Aka bar gida daga Umma sai amare da ango sai Daɗi da kanin Salman mai suna Suleiman da ya dawo da dan bikin yayan nasa. Ummi dai a zuciya tana mamaki da har aka watse biki ba a yi batun kai su ɗakin su ba. Sai dai bata yi magana ba, ta zuba wa sarauta Allah ido, yana ta lura da Suhailat ma ko a jikinta. Harkokinta kawai take cikin farin ciki, ba ta da aiki sai waya da 'yan gidansu da ƙawayenta. Kwance yake a katafaren ɗakin sa na hotel ɗin, ya rigingine na kallon sama. A zahiri in ka kalle su zaka ɗauka fankar da take yawo juyawa yake kallo, amma a baɗi ne sam ba haka ba ne. Yayi nisa ne sosai cikin tunani tun da ya shigo gurin garin Abuja. Ya nemi hotel ya tare, ya kashe waya dukkan wayoyinsa dan kar ma wani ya kira sa. Ya taho garin ne dan ya samu sassauci a zuciyarsa, amma maimakon hakan sai ya ji yake kamar ana ƙara masa abin da yake ji a zuciyar nasa. Da zarar ya tuna cewa wacce yake so yake burin rayuwa da ita za ta auri wani ba shi ba, sai zuciyarsa na daɗa kunci da kuma ƙarin soyayyar ta. Ya rasa gane wani irin soyayya yake wa yarinyar nan. Soyayyar nan ne ma yake zautar da shi. A baya da ya rasa ta ma san bai ji yadda yake ji a yanzu ba, duk da a wancan lokacin ma ba ƙaramin jinyar zuciyarsa yayi ba. Sai dai yanzu abin da yake ji game da ita ya ninka wanda yake ji a baya. Tabbas da Salman ba abokinsa ba ne ba, sai yayi iyayensa don ganin Amina bata kubuce masa ba. To amma Salman ya fi ƙarfin komai a gurinsa. Rinsa idanunsa ya tare da tashi zaune, tuno da yayi yau aka daura auren, wani irin ciwo yake ji kirjinsa ya masa. Dafa kirjinsa ya da hannuwansa na dama yana faɗin cikin wata iriyar murya na mai ban tausayi, "Mu'azzam, ya zamar maka dole ka yi yaƙi da zuciyarka, ka cire son Amina daga cikinta, domin kuwa yanzu Amina matar wani ce ba taka ba." Ya ƙarasa maganar, wasu hawaye masu zafi suna sauko masa a saman kuncinsa. A yadda ya taso cikin rayuwa a cikin farin ciki da annishuwa, bai nemi komai ya rasa ba, komai yake so yana samu. Sannan iyayen suna masa dukkan wani abin da yake so, suna nuna masa ƙauna wanda kaf cikin 'ya'yan nasu babu wanda suke wa irinsa. Bai ɗauka zai shiga damuwa da kunci irin wannan ba. Tabbas kowa da ta inda Allah yake jarabtarsa, babu wani ɗan adam da zai cire rayuwarsa duk cikin farin ciki zai yi sa. Dole wata rana sai yayi Allah ya jarabce ka da wani hanyar. Fata dai Allah ya ba mu ikon cinye dukkanin jarabobinmu. A hankali ya sauko daga kan gado, har lokacin hannuwansa dafe da kirjinsa, ya nufi toilet. Cikin zuciyarsa kuwa addu'ar fata alkhairi yake wa abokinsa da Aminan cikin rayuwar aurensu. Tabbas shi ya san ya riga ya rasa Amina, sai da yayi addu'ar Allah ya basa wacce za ta maye masa gurbinta. Shirya kayan suka cike yi cikin wata 'yar madaidaiciyar jaka. Sale ta kalli Ummi ta ce, "Antina, kin san irin murnar da nake yi da wannan tafiyar da za mu yi kuwa?" Girgiza kai Ummi ta yi ta ce, "Ina zan sani kuwa ƙanwata, tunda ba shiga zuciyarki ne ba." Ta ƙara shi maganar tana saka takalminta cikin jakar. Yar dariya Sale ta ce, "Ina farin ciki sosai ganin zan zani garin Sokoto yau. Garin da na daɗe ina burin zuwa a rayuwata." Kallon ta Umma ta yi tana murmushi ba tare da ce mata komai ba. A zaman da suka yi da sati biyu tare da ta fahimci Suhaila da surutu sosai, amma duk surutunta akwai ta da daɗin zama saboda tana da respectin na gaba da ita, gashi ba ta shiga abin da babu ruwanta. Wannan halayyar nata yasa ta ƙara shiga zuciyarta sosai. Sale ce ta katse mata tunanin ta hanyar faɗin, "Antina, baki ce komai ba." Ummu na zama bakin gadon tus take cewa, "Me zan ce da ke Sale? Ke kuma duk cikin states ɗin da muke da shi a faɗin ƙasar na Sokoto kawai kike son zuwa." Fartai da idanu tana cewa, "Sosai ma kuwa anti, kawai ina son ganin kin san saboda me?" Ki za mata kan Umma ta ba tare da yi magana ba, ci gaba da ta da faɗin, "Saboda Hausar su, ina son ganin cikin su suna wannan Hausar tasu, ni kuma ina ta kallon su ina nishaɗi." Girgiza kai Umma ta tare da murmusa tana faɗi, "Shine kawai abin da kike so?" Daga gida ta ce, "Sosai ma Ummi." Bata ƙara cewa komai ba, sai miƙewa ta nufi toilet don yin wanka, domin ta san yanzu ba jima Umma za ta shigo, don dama ta sanar da su tafiyar wuri za su yi saboda nisar tafiyar da suke gaban su. Garin Sokoto za su je dangin Umma gaida su tare da yi musu.
Gajiyan biki, yau satin su 2 kenan da aure, kuma har yanzu suna gidan Umma a cikin ɗakin Ummi. Ango kuwa yau kwanansa 10 baya nan, yayi tafiya ƙasar Dubai domin kula da daɗi da wasu harkokinsa na can. Tafiya ce ta kama su Abuja wanda ta kama dole sai ya tafi. Tun da ya tafi bai fi sun yi waya da Ummi sau 5 ba. Duk lokacin da ta kira sai ta ji sa cikin aiki. Hakan ya saka ta bar kiransa, sai dai idan shine ya kira ta. Shi ma daga sun gaisa ya tambayi lafiyarta da abin da take buƙata, sai zai ba ta haƙuri akan yanayin aikinsa sai wani lokacin. Ya tabbatar mata da zaran ya kammala abin da yake zai dawo. Hakan bai wani damu Ummi ba, dan ta san uzuri ne ya hasa hakan. Sannan ɓangare ɗaya kuma Umma na ba su baki akan su yi haƙuri, da zaran ya dawo za su tare a ɗakunan su. Zuwa dai yanzu Ummi ta tabbatar Suhaila kishiyar ta ce. Karfe 7 na safe duk sun fito cikin shirin su, direba ne ya zubo musu dukkan kayan su a bayan boot, sannan suka shiga suka zauna. Umma da Ummi a baya yayin da Sale take ga gidan gaba. A hankali direba ya ribas, mai gadi ya wangale masa ƙofar ya fice a 160, sai dai fatan a sauka lafiya. La'asar suka isa garin Sokoto, kai tsaye gidan babban yayin su Umma suka nufa, wanda Umma ce ke bin sa dan mahaifinsa Allah ya musu rasuwa tuni. Tarba mai kyau suka samu a wajen matarsa Hajiya Sa'a, mace ce mai kirki da fara'a da sanin ya kamata. Sai na take yi da su Ummi tana faɗin, "Amare, har da ku aka tafi kenan, sannan ku da zuwa, sannan ku da hanya." Banda murmushi ba baban da Umma ke yi, tana jin ƙaunar matar yayin nata a ranta, sabida matar tana da kirki, bai saba nuna musu kyama ko wani mugun hali ba, sai kyautata da ƙauna. Bayan sun yi wanka sun huta, dining suka nufa don cin abinci. Sai sannan Umma ke cewa da Hajiya Sa'a, wai ina yayanta ne da yaran? Tunda muka iso ban gansu ba. Hajiya Sa'a na murmushi take cewa, yayanki bai dawo daga ofis ba, yaranki kuwa duk su ba sa nan. Salima ta tafi gidan gogon su Fadima, shi ko yaron nakin ya tafi yawo. Tunda ya dawo ƙasar nan baya da aiki sai yawo a gari shi da abokinsa. Jiyan nan ma baban nasu yake ta yi musu faɗin haka, ya kamata su fara aiki su bar yawon banza nan. Da yara Umma ta ce, Mas'ud kenan. Yaron baya yawon banza, shekaran sa nawa ne baya ƙasar, ba dole ya zaga gari ya ga yadda gari take ba? Wai ni me yasa ne ma ya bar aikin sa na can ya dawo Najeriya? Hajiya Sa'a, wace yaranta suke kira da mama, ta ce baban nasu ne ya matsa masa sai ya dawo, a cewar sa gare ya dawo ya hidimta wa ƙasarsa da aiki da masu jajayen kunnuwa da yake da ba su da daraja mu ba. Kuma ta ce, kuma da gaskiya fa yayin nawa, to Allah ya sa kai shine mafi alkhairi. Mama ta ce, amin ya Allah. Su Ummi da suke sauraron su abinci suka suke ci hankali kwance, suna nan suna ci abinci. Salima ta yi salama ta shigo. Da gudu ta ƙara su ganin Umma tare da faɗa jikinta na fani, oyoyo goggon mu, yaushe kuka zo ne? Umma na dariya take faɗin, ba mu jima da zuwa ba yar goggo, ya makaranta? Tana ɗaga Umma take faɗin, lafiya ƙalau goggo mu, ya hanya, ya su Anti Maryam? Umma ta ce, lafiya ƙalau alhamdulillah. Kalan zuma ta yi fuska ɗauke da murmushi ta ce, sannun ku da zuwa antis ɗina. Su ma fuska ɗauke da murmushi suka amsa mata. Ummi ta gane ta sassare yarinyar sun zo bikinta da ita akwai da surutu kamar an buɗe gidan rediyo. Nan ta jaye kujera ta zauna tana zuba musu surutu. Tare da Umma ne masu biya mata, ita Ummi sai dai ta yi murmushi kurum dan ita ba mabacciyar surutu bace. Bayan sun gama cin abincin falon su Umma suka dawo ita da mama. Yayin Salimat ta ja su Ummi zuwa ɗakinta. Suna zaune a falo suna hirar su, Babe sallama ya shigo. Amsa masa suka yi. Mama ta miƙe ta amsa jakar da ita ko Umma sanda zuwa take masa fuska kunshe da murmushi, yayin da fuskarsa shi ma ya cike da annuri ganin kanwar tasa. Karasuwa ya zauna faɗin, Aisha, ashe har kun iso, to ya hanya? Umma na murmushi tace, alhamdulillah yaya, wallahi mun iso. Mun same ku lafiya? Baba ya ce, lafiya ƙalau Aisha, ya mai gidan naki da yaran? Umma ta ce, duk suna lafiya lau yaya. Ya aiki, ya gajiyar da ku, da fatan kun samu kun koma lafiya. Allah ya saka da alkhairi ya bar zumunci. Baba na murmushi ki faɗa, amin Aisha. Ai gajiya ta bi lafiya tuni. Allah dai ya ba su zaman lafiya ya kauda fitina. Umma ta ce, amin yaya. Ai tare ma na taho da amaran. Dan wari da baba ya ce, haba dai, yaushe aka yi bikin da zaki taho da ƙiyar su ku taho tare? Har yar dariya Umma ta ce, na taho da su ne saboda Salman din baya nan, ya tafi Dubai shi da yayin su. Kaga ai ba zan bar su su kaɗai a gidan ba. Baba ya ce, eh to da gaskiyar ki, Allah ya dawo da su lafiya. Ni bari na shiga ciki na watsarwa dan an kusa kiran magrib. In muka yi sallah na gaisa da 'ya'yan nawa. Umma ta ce, to a fito lafiya yaya. Allah ya sa. Ya ce na miƙewa ya nufi sashen sa, mama ta mara masa baya.
Bayan sallar isha zaune suke zaune a hira falo da Umma da Abba da Mama sai Salima. Kallon Salima Umma ta ce, "Salima, je ki kira su Amina mana su zo su gaisa da yaya." To Salima ta ce tana miƙewa ta nufi ɗakinta inda su Ummi suke. Ba ma sai sun fito tare tunda suka shigo falon kan Ummi a ƙasa yake. Sai da suka duka tsakiyar falon sama lallausar kafet ɗin da ke malale a falon. Sannan ta ɗauko kanta tana faɗin ina maganar nata ya katse ne sakamakon mutumin da idanunta ya arba da shi, sai kawai ta zuba masa idanun tana kallon shi ma ɗin ita yake kallo cike da mamaki. Ƙarawa idanunta yana nuna ta da ɗaya ratsa yake faɗin, "Aminatu, ke ce ko idanuna ne suke min gizo?" Bakinta na rawa, idanunta na kawo ruwa, ta ce, "Ni ce baba." Sai maganar hawaye na zubo mata saboda tuno da abbanta kawai take lokaci guda. Shi ma baba cikin rawar jiki da murnar ganin Aminatu, "Taso, taso ƴata, zo ki zauna nan kusa da ni." Ba tare da musu Ummi ta miƙe, hawaye na cigaba da zuba mata, ta isa kusa da baba ta zauna. Umma da mama da Suhaila da Salima da kallon suke cike da mamakin a ina suka san juna. Umma ce ta yi ƙarfin halin magana ta ce, "Yayi dama ka san Aminatu ne?" Kada kansa ya ce, "Sosai ma, Aminatu ai ƴata ce, yarinyar Amini na ne Alhaji Abdulkarim." Kiji na kai Umma ta cike da mamaki yanda mama kuma fuskarta da ta wadata da murmushi saboda ta tabbatar da mijinta ya ko daga yau. Kallon Ummi baba ya ce, "Ƴata, ina fatan kina lafiya." Ummi hawaye na cigaba da zuwa ta ce, "Lafiya kalau baba, amma me yasa ka rabu da ni baka ƙara zuwa inda nake ba? Ka duba halin da nake ciki baba, tun bayan rasuwar baba abbana." Cikin damuwa ya ce, "Aminatu, ba rabuwa ne da ke ba, tun bayan mutuwar abbanki nake bi rayuwarki, duk halin da ke ciki a hannun Hajiya Rabi babu wanda ban sani ba. Tuma babu yadda zan yi domin Hajiya Rabi ta fi ni bawa a kanki. Na zuwa ce lokacin da na zo ɗauke ki ki koma gidana da zama, amma kuma tunanin yadda za mu kwashe da Hajiya Rabi ya sa na fasa. Addu'a kawai na ci gaba da yi miki akan Allah ya kawo miki miji ki bar gabanta. To ana cikin hakan ne kuma sai na samu kira da babana akan na tattaro na dawo gida da zama saboda ya gaji da rashin gani na a kusa da shi, kasancewar ni ne babba a gidanmu kuma ni kaɗai ne namiji. Babu yadda na iya, dole na tattara na dawo gida Sokoto da zama, na nemi wani aiki a nan sannan na ci gaba da kula da harkokin baba. Ban fi wata 5 da dawowa ba Allah yau babana rasuwa, sai kuma komai na cikin gidanmu ya dawo kaina. Lokacin abubuwa sun yi min yawa a kaina, san ba na samun lokacin kaina balle na zo Katsina na duba ki. Amma duk da haka na sanya ana saka min ido a kanki da kuma sanar da ni halin da kike ciki, domin amintar da ke tsakanina da mahaifinki ba ta wasa ba ce. Kwatsam bai fi shekara da rasuwar abbanki ba na ji labarin wai Rabi'a ta aure da ke. Auren yayi matuƙar bani mamaki kuma, amma sai na saka su yi min bincike akan mijin da kika aura. Hankali na ya tashi matuƙa lokacin na samu labarin kalar mijin da Rabi'a ta aura miki. Na yi bakin ciki da takaici a lokacin har sai da na yi takakkiya na je Katsina ban samu na samu Rabi'a ba. Sosai muka yi kace-kace da ita akan aurar da ta ita aurar da ke da ta yi. Sam ba mu yi rabuwar daɗi da ita ba. Na so lokacin na kashe aurenki na ɗauka ki na ɗauko ki dawo gare ni. Amma sai na tunani wani tunani, shi lamarin aure ba a yi masa shishigi. Ban san me Allah yake nufi da aurenki da yaron ba. Sai kawai na haƙura da ƙudurina na tattaro na dawo Sokoto ba tare da ko gidanku na je gidanku ba. Bare na ji zan iya ganin ki a halin da ke ciki. Addu'a na cigaba da yi miki kawai. Ki tambayi Hajiya, a lokacin ba ƙaramin damuwa na shiga ba. Ita ce ta dinga bani baki har zuciya ta yi sanyi. Cikin ikon Allah ba a fi shekara ba na samu labarin auren naki ya mutu. Addu'a na cigaba da binki da shi, a gurin mai gadin gidan Rabi'an nake samun labarin halin da ke ciki bayan mutuwar auren naki. Hankali na ya kwanta lokacin na samu labarin kin fara soyayya da wani yaro. Ai wani bai siya kansa dan iyayensa mutanen kirki ne. Na ji daɗi sosai kuma a lokacin da ke jin zuciyata ya kusa zuwa. Lokacin nake jin cewa lokaci ya kusa zuwa da zan sauke nauyin da yake kaina. Sai da abu mafi muni da tashi hankali shine samun labarin korarki Rabi'a ce daga gidan. Abin yayi matuƙar raga min hankali, na sa nemo minki duk inda kike nake tunanin zaki iya zuwa, amma babu labarin ki ko mai kama da ke ba a samu ba. Tun daga lokacin hankali na ya ki kwanciya. Kullum cikin damuwa nake da tunanin halin da kike ciki, ga kuma tunanin nauyin da yake kaina. In na zauna bana tunani sai naki, gashi yau Allah ya cikin ikon sai ya haɗa ni da ke har cikin falo na. Barista Mubarak ya karasa yana kallon fuskar Ummi da har lokacin hawaye take. Hannu ta kai ta share hawaye ta ce, "Baba, na fuskanci abubuwa masu yawa a rayuwa, na haɗu da ƙalubale masu dama. Na yarda rayuwar ɗan adam ba a bakin komai take ba a gurin Allah. Yakan juya masa rayuwarsa a duk lokacin da ya so kuma ya ga dama, babu kuma abin da zai ce sai dai ya ce alhamdulillah. A yayin rayuwa ta faro ban ɗauka zan fuskanci abubuwa da na fuskanta ba, to amma duka na ɗauke su a matsayin kaddarata. Ba abin da zan ce wa Ubangiji sai dai na ce alhamdulillah. Na gode sosai baba da abubuwan da ka dinga yi saboda ni. Ban ɗauka cewa akwai waɗanda suka damu da rayuwata ba, shi akwai su. Ina mika godiyata a gare ka, Allah ya ƙara girma." Murmushi baba ya ce, Ai ni ban yi miki komai ba Aminatu, saboda na kasa kare ki daga dukkan wani cutarwa da kike fuskanta. Ta mu ta ce, babu to baba, yaya za mu da kadarar Ubangiji kuma? Murmushi mai sauƙi ta haka ne kuma, insha Allah daga yanzu komai ya zamo tarihi a rayuwarki. Duk wani kunci da bakin ciki ya tafi, sai farin ciki da annishuwa da yardan Allah. Tana murmushi da ita ce, Allah ya sa haka baba. Amin ya ce na kallon Umma wacce take kallon su tana murmushi ta ce, Aisha, ashe ƴata ce a tare da ki tsayin lokacin nan, Ubangiji kenan mai hikima. Umma ce ta yi murmushi ta ce, wallahi ko yaya, sai yau kaddara ta zo za ta haɗa ku ka ganta. Baba murmushi ya ce, wallahi fa a yau ina farin ciki sosai. Mama ita ma murmushi ta ce, ai ni na fi ka farin ciki saboda zan ci gaba da ganin mijina cikin walwala daga yau. Dariya duka suka yi. Baba ya kalli Ummi ya ce, ‘yata, zuwa goben Allah ya kai mu ki ƙara huta, za mu magana akan dukiyar ki, sannan mu san abin da ya kamata mu. Umma ta ce, to baba, Allah ya nuna mana. Amin ya ce yana duban mama yake ci gaba da faɗin, Hajiya, wai yaran nan har yanzu ba su shigo ba ne? Mama ta ce, ba su shigo ba wallahi Alhaji, ka san Mas'ud da yawo. Girgiza kai baba yana faɗin, cikin satin nan zai fara aiki ai duk mu huta. Na riga na yi magana da wani abokina, za su fara aiki a gidan TVN. Mama ta ce, to Allah ya taimaka. Baba ya ce amin. Ruwa bakinsa ke da wuya suka ji salamar suna musu suna shigowa falon, duk ido suka zuba musu suna amsa sallamar. Karawar ido Umma ce saboda wanda ta gani yana bin bayan wani matashin saurayi. Ai zumbur ta miƙe tana kallon tare da nuna sa da hannunta, bakinta na rawa, ta kasa fita komai. Shi ma mutumin kallon ta yake ce da tsantsan mamaki yana nuna ta da yatsa shi ma. Cikin rawar baki Ummi yayi baki ya ce, Ummi. Ita ma bakinta na rawa ta ce, ya Bashir. Mutanen falon dai kallon su ikon Allah kawai suke. Mama da barista Mubarak kuwa mamaki inda suka san juna suke. Su ko Ummi da ya Bashir ta kowa suka fara yi suna kusantan juna. Idanun Ummi na zubar da hawaye sai da suka zo dab da juna suna tsaye suna kallon junan su hankali. Ummi ta buɗe baki ta ce, ya Bashir, kai ne ko idanuwa na ne suke min gizon da suka saba yi min? Murmushi ya Bashir cikin yin jin daɗi ganin ƙanwarta sai ce, ni ne Ummi, ba idanunki ba. Ta mamashi ta ce, alhamdulillah Allah na gode maka da ka zan ƙara ganin yayana bayan tsayin shekaru ban saka su a idanuna ba. Ina da murmushi ce, ni ma na gode ma Allah da ya sa zan ƙara ganin ƙanwata da ranta da lafiyarta. Amma me kike yi ana? Murmushi ya sata Ummi ta ce, labarin mai tsayi ne ya Bashir, mu zo na tukuna sai na sanar da kai komai. Sai sannan Bashir ya Barista Mubarak ya gyara murya ya ce, Bashir, dama ka san Aminatu ne? Bashir ya ce, eh baba, ai kanwata ce. Baba ya ce, ban gane kanwarka ba. Ai ya sani na Alhaji Abdulkarim Aminatu kaɗai ya haifa. Murmushi ya Bashir ce, ni ɗa ne ga kanwar Rabi'atu. Cike da mamaki Baba ya ce, iko sai Allah, yanzu kai Bashir ɗan Rabi'a ne, dama ban taɓa sani ba. Ko da yake ba lallai na san ka ba tunda ba zuwa gidan naku nake yi ba. Alaka ta tafi ƙarfi da Alhaji Abdulkarim, shi ma abotar namu ta sa su asalin lokacin da ya buɗe kamfanin gine-ginensa. Tun daga lokacin abotar mu ta fara har muka zo aminan juna, sannan na zama royansa. Jinjina kai barista da jinjina kai Bashir da Ummi suka yi suna musu suka zauna suna masu cewa, amma me ya rabo ka da gida tsayin wannan shekarun? Dan ni ƙarya kuka yi min kai da abokinka ko ce min iyayenka sun rasu. Ƙasa da kai Bashir yayi yana ji mai jigwayar ƙaryar da suka yi wa baban nasu, sannan ya ce, kai haƙuri Abba, a lokacin bani da wani mafita ce da ya wuce na yi maka ƙarya saboda bana jin zan iya koma gida. Amma dalilin fitowa ta daga gida shine nan. Bashir ya zayyana musu komai. Jiji da kai kowanne mutanen falon suka yi kamar wasu ƙadangaru kafin baba ya samu zarafin buɗe baki ce, gaskiya Bashir baka kyauta ba sam da ka bar gida akan wannan dalilin. Ka mance cewa kai ne babba a gidan naku, sannan wani hali kake tunanin za su shiga a rashin ka a kusa da su? Duk abin da iyayenka suka yi maka suna nan a matsayin iyayenka, ba za ka taɓa canza su ba. Barin ka gida ba shine zai saka su sauya hali ba, addu'a shine zai gyara su. Kuma ita Ummi ai addu'a za ka taya ta da shi bayan nesa da ita ba. Na tabbatar har da rashin ka a kusa ya saka ta shiga irin rayuwar da ta shiga. Da kana tare da ita komai ka iya zuwa mata da sauƙi, ko da yake komai a rubuce yake cikin littafin ƙaddararta. Ina so ka sani, ko da a gaba hakan ya kuma faruwa, kar ka sake ka ce za ka nisanci iyayenka, domin kuwa iyaye ba a fushi da su. Still kansa a ƙasa ce, insha Allah ba zan kuma ba abin da ne baba. Ban san cewa bari na gida zai saka Ummi cikin wani hali ba, wallahi babu ita babu inda zan je. Zan tsaya ko dan na ƙare mata mutunci, ina fatan ba wani abu shi mijin nata ya mata ba har na ganta a nan. Baba ya ce, to Allah ya kiyaye gaba. Komai dama ya faru ne bisa dokan kaddara. Mijin Aminatu ko babu abin da ya mata, asali ma yanzu sun fi shekara 3 da rabuwa da shi. Da zari Bashir ya dago ya kalle ta ya ce, sun rabu baba? Murmushi Baba ya ce, eh haka kaji, duk wani sauran bayani ita yar uwar taka za ta yi maka. Jiki a sanye Bashir ya kalli Ummi wacce idanunta ya ciko da kwalla saboda tuna abubuwan da ya baya, sai ta ce, Ummi, me ya faru bayan bana nan?
Kuka ne ya zo mata mai ƙarfi, babu wanda ya yi yunƙurin rarrashin ta cikin su. Barin ta suka yi ta yi mai isa ta, sun san cewa kukan zai rage mata abin da take ji a cikin zuciyarta. Suka san cike da tausayinta suke kallon ta, sai dai ko da ta yi mai isanta sannan ta ɗago idanun jajayen idanun ta kalli Bashir ta ce, "Ya Bashir, bayan tafiyar ka abubuwa da dama sun faru ni bayan aurena da Abdul." Nan ta fara ba su labarin zaman aurenta da Abdul da yadda suka rabu da dawowarta gidan Momi da irin zaman da suka ci gaba da haɗuwarta da Umar, soyayyarsu da yadda rabarsu ta kasance har zuwa koran da Ummi Momi ta yi mata. Zamanta a Zaria da sanadin barin ta Zaria da zamanta tare da Innan har zuwan mutuwarta da kuma sanin sanadin zuwanta gidan Umma da aurenta da Salman. Daga ƙarshen labarin nata da faɗin, "Ya Bashir, ka ji irin rayuwar da na fuskanta, na ga jarabobi masu yawa, amma yanzu alhamdulillah, domin zuwa yanzu bayan da wata matsala a na rayuwa. Umma ta zame min uwa, Daɗi ya zame min uba, Maryam ta zame min yar uwa, haka ma yaya Salman ya zama min yaya, kuma gashi yanzu ya zama mijina wanda na tabbatar zai kula da ni ya bani farin ciki. Ba zai bari na nemi komai na rasa ba." Hawaye ya Bashir ya share ya ce, "Hakika Ummi, kin haɗu da jarabawa masu yawa a rayuwarki kuma kin yi haƙuri mai yawa a kansu. Ina miki addu'a da fatan dacewa da rahmar Allah. Insha Allah zaki rayuwar farin ciki, zaki ji daɗi, duk wannan wahalar da kika sha a rayuwa ya zamo tarihi bi iznillah. Insha Allah daga yanzu baki da sauran kuka." Murmushi ta mai sauti ta ce, "Allah ya sa haka yaya." Shi ma murmushi ya ce, "Na yi matuƙar farin cikin yadda na ganki a yanzu. Ya Allah ya tabbatar mu da cewa baki tare da kowace damuwa. Allah sarki inna, ashe sa'i yayi. Allah ya ji kanta da rahama, halinta na gari ya bita." To masu saurare, zan dakata na kar ku manta ku saurari ku na gaba.